أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu a wannan zama namu na biyu a ɓangare na farko a cikin abin da ya shafi fiqhul mu'amala, wato shine inda muka ɗauki bayani akan wato mu'amala ta auratayya. To kamar yadda muka yi magana a wancan satin, kasancewan aure mu'amala ce wanda ke tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, wato wanda suke tsakanin muta'aqidain, wato masu kulla alaka tsakaninsu. To wanda kuma hukunci na taklifi ya shiga ciki, shine abin da ya shafi wajabci da sauransu. Kamar yadda malamai suke bayani, dukkan hukunci na taklifi da za a ɗaura ma ɗan adam to baya fita daga cikin abubuwa guda biyar ko kuma guda shida, kamar yadda yake a cikin fiqhul malikiya, kamar yadda suke cewa: thummal khitabul muqtadi lil fi'li jazman fa ijaban lada dhil naqli, wa ghayruhu nudub wa matarku tulib jazman fa tahrimul lahul ithmun tusib, aw la ma al khususi aw la fa idha khilafu laula wa karahatun khuta idhaka wal ibahatu al khitabu fihi istawa al fi'l wal ijtinabu. Waɗannan su ne ko dai zama wajibi ko haram ko mustahabbi ko makaruhi ko halas. Illa malikiya suna karawa da khilafu aula, wanda za mu ji idan muka zo kan a karkasuwan su aure ta hanyar la'akari da su kansu masu auren. So a gurguje, shi kan shi aure da suna annika ko azzawaj, a lugar Larabci idan an ce annikahu, wanda fassararsa da Hausa shine aure, to amma a lugar Larabci shine addamu wa tadakhul, wato cakuduwa da kuma haɗewa, shine ma'anar da aure ke ɗauka a lugar Larabci. Amma a wajen malaman shari'a idan sun ce aure, suka ce akadun na baina zawjaini, kulli ne tsakanin ma'aurata guda biyu. Da aka ce akad ya zama kulle, to anan ne mu'amala ta shigo, anan ne mu'amala ta shigo. Kamar yadda muka ce dama shi babin fikihu yana ɗauke da babuka ne muhimmai guda biyu, da kwai babin fiqhul ibadat, da kwai babi na kuma fiqhul mu'amala. Fiqhul ibadat shine abin da ke tsakanin bawa da mahaliccinsa, amma fiqhul mu'amala wanda ke tsakanin su kansu bayi. To ce kulli ne tsakanin azzaujain, kaga dole a samu miji, dole kuma a sami mata. Yuhillu bihi alwata'u, wanda wannan kullin da shi yake halastar da saduwa na auratayya. Ashe duk auren da yake ba za a ce ya halastar da a sadar da shi, a samu saduwa ba tsakanin su ma'aurata, to sai ya zama aure wanda yake fasid ko kuma batil, wato aure wanda yake ɓatacce, ba zai zama ingantacce ba. To shari'ar Musulunci ta zo da saƙo tun daga nassosi na shari'a, imma dai nassi wanda yake zahiri, shine abin da ya zo a cikin Alkitabu wa Sunna, littafin Allah da kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da dalilai da suka zo a cikin ijma'i da kuma kiyasi, wanda suke kwadaitar da yin auren da kuma muhimmancinsa. Daga ciki abin da ya zo daga cikin dalilai nasi shine da kwai abin da ya zo a cikin hadisi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da kuma Nasa'i da Ibn Majah, duka sun fitar da shi da hadisi wanda da isnadi wanda yake ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya ma'ashar shabab, ya ku taron matasa, man istata'a minkumul ba'ata, duk wanda ya sami dama da kuma iko na yin auren, falyatazawwaj, to yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar, domin auren nan shi yafi tsare gani, wa ahsanu lil farji, kuma shine abin da yafi tsare farjin mutum. Yace wa man lam yastati, wanda bai samu dama ba, fa alaihi bisawm, to lizimci yin azumi, fa innahu lahu wija, domin shi wannan azumi yana karya masa sha'awa. A cikin wannan hadisi za mu ga cewa da kwai kwadaitarwa akan a yi auren.
To yin auren nan kuma an faɗi mahimmancinsa ko amfanin da ya sa aka ce a yi. To shine hikima ta shari'a, shine fa innahu aghaddu lil basar, ina tsare ganin mutum ba zai riƙa kallace kallace ba, wa ahsanu lil farji, sannan kuma ya tsare farji. To wannan su ne hikima ta shari'a da ke cikin shi kan shi auren. Sannan kuma a cikin wannan hadisin za mu ga da kwai abin da malamai ke ce mashi manatul hukum, wato shine illatul hukum, wato illar da shari'a ta rataye shi kan shi yin auren a kansa, shine wujudul ba'a, shine samuwan ba'a ɗin. Shi ba'a a cikin aure yana shiga cikin abubuwa guda biyu. Na farko shine suka ce alqudratu alal jima', yin samun ikon saduwa da iyalin, ya zama kana da sha'awan da yake zaka ɗauke ma wannan iyali naka sha'awanta ta saduwan aure. Sannan na biyu shine alqudratu ala mu'nati zawaj, samun dama ko ikon iya ɗaukan nauyin auren, misali kamar ciyarwa, shayarwa, wajen zama, kula da lafiya da makamantansu. Wannan duk abubuwa ne da suke ɗamfare da shi kan shi iya ɗaukan nauyin auren. To a bisa wannan, duk da yake ba gaban da muke a kai ba, muna magana akan falalan shi auren ne. Malamai suke tattauna abubuwa guda biyu, tunda a nan an faɗi hikimar auren da ya sa ake son a yi shi a cikin shari'a, wanda mun ce shine alhikimatu shar'iyya da ta zo, da kuma mun faɗi illar da koko hukuncin da shi auren ya rataye a kai, shine wujudul ba'a. To da wannan malamai suka tattauna akan cewa to shi auren, tunda an ce idan zai iya ɗaukan nauyi to shine ake buƙatar yin aure. To suke tattauna game da wanda yake shi ba zai iya ɗaukan auren ba, ba zai iya ɗaukan nauyin auren ba. To wannan hukuncin na aure yana kansa, koko wannan falala ko hikima da aka faɗa na shin yin auren zai shiga cikinsa, koko ba zai shiga ba? Shine suka kawo hukuncin nikahul mu'sir da kuma nikahul misyar. Nikahul mu'sir shine auren wanda yake matalauci ko wanda yake cikin takura, wanda ke ba shi da daman da zai iya ɗaukar nauyin auren. Da kwai maganganu na malamai da suka yi guda uku a kai. Nikahul mu'sir, wanda yake ba zai ɗaukar nauyin aure ba, ko dai a tashin farko wajen ɗaukar nauyin auren, ko kuma bayan an yi auren ba zai iya sauke wannan haƙƙi na iyali ba, ya zama mu'sir, wanda yake cikin takura, wanda zai takura kansa kuma zai takura iyalin. Alƙawul awwal, malamai na farko su ne wanda suka ce duk wanda yake mu'sir ne, ina cikin takura, to ya haƙuri kada ya aure. Dan idan ya yi auren sai ya zama wancan falalan da ake fata ya samu a cikin yin auren, sai ya zama kuma falalan ta kau, yanzu ya koma kuma kusan laifi ake ɗauka, saboda an shiga cikin darar, wato da cutarwa, ya cutar da kansa kuma ya cutar da iyalin da yake zaune da ita. Wannan daga ciki da kwai malamai cikin Hanafiya suna ganin wanda yake mu'sir kwata-kwata bai kamata ya aure ba, ma ko da ya matsa ya auren, saboda haka wannan falalan da aka rataye hukuncin aure a kansa sai ya zamo ya koma akasin haka. Suka ce domin Allah subhanahu wataala ya ce wala tumsikuhunna diraran lita'tadu, cewa kada ku riƙe matan don cutarwa. Idan ku riƙe su don cutarwa sai zama kun yi ta'addanci a ciki. Da kuma ka'idan shari'a shine ad-dararu yuzal, shi cutarwa a kowane lokaci so ake a kau da shi. Kuma ya tabbata a cikin hadisi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu da isnadi wanda yake ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Wato kada kai abin da yake zaka cutar da kanka kai a karan kanka, kuma kada kai abin da zaka ka jawo cuta ga wani. Sannan suka ce kuma Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wanda ba su samu dama abin da za su yi aure ba, to su kame kansu har Allah subhanahu wataala ya wadata su daga falalansa. Kaga ba a ce mutum ya matsa dole sai ya auren ba, saboda ka sai ya wahala kuma ya ɗauko matan da yake ita ma zai saka ta a cikin wahala, ya takura ta har ta gwammace gara gidansu da take zaune A kan gidan shi da take zaune. So ake yi ka ɗauko matan da yake za ta ga idan ta zo gidanka gata kai mata. So haka suka ce wannan shi ma dalili ne akan cewa kaga sai aka ce su kame har sai Allah ya wadata su daga falalansa, da haka ba a ce ya auren ba. Da sauran dalilai da suka kafa hujja da shi da kuma ka'idoji na shari'a cewa shari'a ta zo ne da jawo maslaha da kuma amfani a cikin al'umma, kamar yadda suke cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhum wad darar. Shi addini ya zo ne don dacewa da samar da dacewa da amfanuwa ga su al'umma da kuma tunkuɗe sharri da cuta gare su. Kamar yadda suke da ka'ida cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha wa la yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Shi shari'ar Allah ba ta umarni sai da abin da yake tsantsansa maslaha ce, ko kuma abin da yake maslahan ya fi cutarwan yawa. Hakanan duk abin da kaga shari'a ya yi hani game da shi, to za ka ga abin da yake tsantsansa ɓanna ne, ko kuma ɓannan ya fi amfanin da ke ciki yawa. To wannan sai shari'a sai ta kalli janibin hani a nan. To shi ma duk auren da yake zai zamo da kwai cutar da wanda za a zauna da ita a cikin auratayyan, to sai ya zama a wannan malamai na Hanafiya suna ganin cewa kada ya wannan. Ta ɓarayi biyu, a ɓarayi na biyu shine abin da malaman Malikiya suke ganin babu laifi, ko da yake mu'asir ɗin yana cikin takura. In dai an samu salaha, wato mutum ne na ƙwarai yana da addini, saboda haka ya iya yi auren. Ya iya yi auren idan ita matan ta yarda da cewa za ta jure dukkan wannan haƙuri da zama da shi. To a bayan wannan ra'ayi na su mazhabin Hanafiya, su Malikiya suna da ra'ayi akan cewa idan ita matan ta ga za ta daure da wannan rashin namijin, za ta zauna da shi, kasancewansa salihin bawa ne, yana da kuma kulawa da addini, saboda haka za ta zauna tare da shi a haka. Saboda haka suna ganin babu laifi. Suka ce domin Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani yana cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Cikin umarni da aka yi da aurar da mataye da mazaje idan sun kai mataki na aure, Allah sai ya ɗamfara hukuncin da cewa idan sun kasance talakawa ne marasa shi, to Allah zai wadata su daga falalansa. To wannan kuma ya faru da yawa, su da yawa za ka ga wani bai da abin da zai auren, bai da abin hannu, sai an taimaka masa da sauransu. Saboda haka, amma kila bayan auren kuma sai Allah ya wadata shi daga arzikinsa, ya samu aikin yi, ya samu sana'a, Allah ya bashi wasu abubuwa daga cikin falalansa kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya alƙawari. Haka da hadisi cikin Bukhari da Muslim, wanda wata mata ta zo ta kawo kyautan kanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta kawo kyautan kanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ga bai da buƙata. Wanda daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata ka bani. Ya ce, kana da abin da za ka yi mata sadaki da shi? Ya ce bai da shi. Ya ce, ka je gida, ko da zobe ne ka nemo ka bata. Ya je ya dawo ya ce babu zobe ma da zai bata, babu. Kaga in yanzu ne za a ce to ya haƙura da auren, shi bai ma da zoben da zai bata. Manzo Allah ya waiwaya aka yi, ya ce shi bai da komai sai mayafinsa da ke jikinsa, zai raba biyu ya bata rabi. Manzo Allah ya ce to ai in ka raba mayafinka ka bata rabi, ita ba kai ba za ka samu abin da za ka rufe al'auranka da shi ba. Duk da haka dai dan a ba da kofan saboda maslahan zama da iyalin, sai manzon Allah ya ce, me kake da shi na Alkur'ani da ka haddace ka iya? Sai ce ya iya Bakara da kuma Ali Imran. Manzo Allah ya ce to na aura maka ita da abin da yake tare da kai na Alkur'ani, ka je ka koya mata Bakara da Ali Imran, sai ya zama shine iwat, wato makwafi na wannan sadaki na aure. To ashe kaga wannan Malikiya suka ce kaga wannan ba a ce tunda mu'assir ne na cikin takura ba a ce kwata-kwata an fasa auren. Suka ce saboda haka in ita matan ta ga za ta yadda da wannan a haka, saboda haka babu laifi za a iya yi. To wannan su ne ra'ayi guda biyu, amma da ko ra'ayi na uku shine abin da al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Zadul Ma'ad Sai jam'i tsakanin maganganun guda biyu. Ya ce game da wanda yake ya sawo yaudara a cikin auren, mu'usir ne shi, amma sai ya zo a siffan musir. Al-mu'sir wanda ke cikin takura, musir shine mawadaci, saboda haka zai hayo mashin, zai hayo mota, zai hayo kayan sawa, tunda har hayan akwati ana badawa da hayan waliyai na aure. In kana son waliyai na aure za a baka haya su je a madadinka, da aron gida, saboda ka an gama amarci a zuwa an sa ku koma kuma inda asalin inda kake natural. Saboda haka ya ce idan an sanya takura a ciki, aka sanya ƙarya a ciki da yaudara, ita sai ta ɗauka cewa mawadaci ne, sai aka yi auren, to wannan tana da zaɓi. Bayan gama auren ta ce ita ba ta so, ba ta son auren, saboda ta yawa ita yanayin halittanta tana son inda za ta huta. To kuma wannan ba hana a shari'a ba shi. Amma idan rashin ya faɗo masa ne bayan auren, to wannan ba za a ɓata auren ba, inda dama yana da shi. Saboda sai a ta bata haƙuri, a ta lallashinta, domin Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kowane mawadaci ya ciyar daga wadatansa, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda kuma aka takura masa arzikinsa bai da shi, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Kaga ba ce a raba auren ba, sai aka ce sai ta haƙuri. Da ba nama suke ci ba da kaji da abu, to yanzu babu, sau haka sai ce rogo za a ci da dankali. Sau haka sai a ta bata haƙuri, sau haka sai a ci gaba, sau haka ba za a raba ba irin wannan halin ci. Amma idan dama tun farko mu'asir ne, yana cikin takura, bai da shi, sau haka ta ji ta yarda a haka za ta aure shi, to a nan auren ya yi. Sai kuma ko da an yi auren, wannan rashin nashi ya ci gaba haka, ba a sami wadata na yau da gobe ba, saboda haka nan za ta ta haƙuri tunda ta gan shi haka take so ta aure shi. To wannan shine abin da suka tattauna ƙarƙashin wannan gaba na wannan hadisin. Kuma fa'idan wannan shine a shi hukuncin ko hikima ta shari'a da ta shar'anta yin aure ga ma'aurata shine gaddul basar da kuma tsare farji, wanda a cikin hakan da kwai falala da kuma lada. Sau haka mutum ya sani cewa baya samun wannan falalan, sau haka in sai ya sai in ya zama ya biyan da shari'a ya ce. To kuma shi auren an ɗan fara shi, wato manatul hukum da aka ɗaura auren a kai shine samuwan ba'a ɗin. To da wannan jam'i da shi Ibn al-Qayyim yayi, jam'i ne wanda yake mai kyau, yasa suke kawo maganar nikahul misyar. Mace ta ji za ta auri miji, amma za ta sanyar za ta sadaukar da wani haƙƙi nata na auratayya, kamar ba ta da mijin bai da shi, ita kuma hajiya ce mai kuɗi ne, ita ce ta yarda zai aure ta, ta yarda zai aure ta, a shi in ya yarda zai aure ta, ita ma za ta aure shi, amma wani haƙƙi na aure ta ɗauke masa. Abun take so kawai tana da gidanta, kuma tana da albashi, tana da kuɗi, saboda haka zai zo ya ci abinci da sauransu. Abun take so kawai riƙa zuwa ya kwana, saboda haka ya ba ta haƙƙi na aure, saboda haka ya tafi. To idan shi mijin ya ji ya yarda a haka, ita ma matan ta yarda a haka, da mazhaban Hanabila suke cewa babu laifi, mutum na iya yi. Shine kamar abin da Sauda ta yi, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta ɗauki kwananta sai ta ba Aisha, cewa kaga wani haƙƙi ne nata, saboda ita abin da take so shine Annabi da ya ci gaba da riƙe ta a matsayin matarsa. To shine kamar yanzu ta ce ba za ka ci da ita ba, ba za ka shayar da ita ba, ba za ka ba ta wajen zama ba, dai tana da wannan, amma tana son dai ka kasance mijinta, ka riƙa abun nan, ka zama mijinta, saboda ka riƙa zuwa kana sauke mata haƙƙi na aure. To wannan shine nikahul misyar. Idan matan ta yarda, kai ma ka yarda a haka, to mazaban Hanabila suna ganin babu laifi, mutum na iya yi. To alhamdulillahi, a nan za mu dakata. Nas'allah al'azim rabbul arshil karim an ya'simana min az-zalal wa an yuwaffiqana fil qawli wal amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.